Saƙon giwan matan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Abul Bashar, na hana ka wasa da yarinyar nan Fatima 'yar gidan Malam Bawa. Wato kai baka jin magana kenan ko? Eh? Yarinyar nan kaga bata zuwa makaranta, bata karatu. Babanta ma bai yi karatu ba, kaga zuriyarsu gaba ɗaya ba su yi karatu ba kenan. Ina ɓata kuɗi a kanka, na sa ka a makarantar da ba na gwamnati ba, private school. Ina biyan naira 63,000. Abin da yasa ban saka a makarantar gwamnati ba saboda ina so ka samu ilimi ne, ka ilmantu da kyau. Kar ka zama irin wannan yarinyar lack of no training, babanta wai yana son ta, ba karatu ba komai, kawai ya zuba ta kara zube. Kana so ka zama irin ta ne? Na ja ma kunni, na ja ma kunni, ba ka ji. In na sake ganin ka da yarinyar nan zan ma bulala, ka ji ko? Ka ji? Kuma duk abin da kake so in ka ce saya ma ba zan saya ma ban ka sake wasa da ta. Kana so ba ka son saya maka? To ka daina wasa da ita, ka ji ko? Haba. Yanzu wannan irin halin ya dami yarinya kamar mai ya kawai saboda Allah an hana ki wasa da yaran nan. Ta na malam bawan nan, malam bawan nan, na san inda zan fito mai. Na ja mai kunni, na gargaɗe shi ya ja wa yarinyarsa kunni ta daina zuwa gun yaro na. Ko da ta gan shi a hanya, amma wallahi yarinya kamar mai yarinya. Duk yanda aka yi yarinyar nan zuriyarsu, zuriyar malam bawa akwai mayu. Tunda tana da naci akwai mayu a zuriyarsu. Haba da Allah. Wannan abin da cin rai yake saboda Allah da Annabi. Kai.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
A malama, barka da ina kwana malama.
Lafiya kalau.
Barka dai.
Kin fito ɗiban ruwa ne?
Eh malama, naga kamar zaki je makaranta.
Makaranta zan je.
Ba komai.
Akwai magana ne?
Naga kaman kina hanyar tafiya, zaki je makaranta malama.
Ki yi maganan ki kawai.
Eh,
Ko dai sai na dawo.
Yauwa, na gode malama.
Yanzu.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Fatima ne zan saka ta a makaranta.
Shine nake son a ɗinka mata kayan makarantar. Ka san Fatima na ai?
Eh, Fatima na.
Eh. To kuma makarantar da za a saka ta wannan makarantar bayan nan ne. Eh, ban sani ba ko nawa ne yadin da za a ɗinka mata ɗin, ka san maka na sama da na ƙasa.
Fatima dai za ta iya ce kamar zai kai kamar yadi 3.
Ko?
Eh, ɗaya zai zama shi skirt kenan. Shi kuma biyu zai zama ainihin wato riga da kuma hijabi.
To nawa ne kake jin kuɗin zai kama?
Kuɗin yadin zai kama 2,500.
2,500. To ɗinkin ka kuma ba?
Kuɗin ɗinkin ka bai kamar 800.
A'a. To dan Allah ba zan baka 500 ba, ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
To shikenan. Na gode.
Yawa. Allah sarki, ah, Shawuya.
Na'am mai gida.
Ana ɗan gyare-gyare ne?
Eh wallahi, fita za ka yi?
Wallahi zan fita ne.
To dama magana nake so.
To lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. To mu ɗan zauna mana.
A ma zauna, a ina sauri ne, ana jira na da Allah ki faɗa maganar ki saboda ana jira na a waje ne.
Mai gida.
Ya kai Shawuya.
Dama wata ɗan jita-jita nake ji a gari, shi ne nace bari in tambaye ku ko haka.
To wani irin jita-jita ne kuma haka? Na mene? Menene?
Mai gida, jita-jita nake ji wai za ka ƙara aure, shine nace bari in tambaye ka ko da gaske ne.
Eh?
Jita-jita nake ji wai za ka ƙara aure.
Allah sarki. To ban isa ƙara aure ba ne Shawuya? Auren ba a ƙara ne?
Na'am.
Jita-jita ban isan ƙara auren ba ne ko kuwa?
Na'am.
Ban yi kama da wanda zai ƙara aure ba ne ko me? Ko jita-jitan da kika ji kin ɗauka maganan banza ne?
Me ka ce?
Na ce ban isan ƙara auren ba ne.
Jatau.
Shawuya.
Ni za ka gaya wa za ka ƙara aure? Kamar ni ka dube ni da kyau, ka ce kai za ka ƙara aure? Wa baka wannan ikon?
La ilaha.
Kalle ni da kyau, wa baka wannan ikon? Da kai nake magana. Jatau. Ni kake cewa za ka ƙara aure? Ka kalle ni. Ni za ka kalli ido na ka ce min za ka ƙara aure, Jatau? Menene ke ka da shi, Jatau?
Wannan riko.
Gaya mun menene ke ka da shi, Jatau?
Wannan riko na ji kamar an ɗaura doki.
Sa idonka a cikin nawa ka kalle ni, Jatau. Yanzu ka gama ce mun baka isa ba ne.
A ƙaramin riko Ba ƙaramin riko.
Ka isa ne ai, ina son in ga isan ka ne a hannuna yanzu. Jatau, kalle ni.
Na kalle ki, Shawuya.
Cewa kai zaka ƙara aure.
Jita-jita ne na mutane.
In ji waye?
Wallahi jita-jita ne na mutane. Ta yaya zan ƙara aure? Ai ke ne ƙwalan ƙwal. Wallahi bayan ke ba wata wallahi a gidan nan. Ta yaya ma zan ƙara miki aure? Eh? Inda nake ji da ke uwa zinaru? Eh? Ta yaya zan je in ƙara miki aure?
Yanzu fa ka gama ce mun baka isa ba ne? Ko ba haka ka ce mun ba yanzu?
Wallahi duk jita-jita ne na mutane a gari. Ta yaya zan ƙara miki aure? Inda nake ji da ke kaman yar kwai? Eh? Haba haba Shawuya.
Yanzu ma ka fara jin ire-iren wannan dukkan idan har ka ce aure kishiya, ni za ka wai kishiya.
Cewa Allah, Allah cewa kakanninki na 89 ki cika ni.
103 dai.
Dan altoni na san yawan suke na wanda na sani.
Ashe ka sani.
Da Allah ki cika ni.
Jatau.
Cewa kakanninki na 89 nan da Allah ki cika ni. Yaushe ne wayo? Auren farko ma iyaye ne suka matsa min aka yi min. Na biyun nan kuma ina nake da kuɗin ƙara aure?
Jatau.
Shawuya.
Cewa kai mun za ka kara aure, baka isa karin aure ba ne, yanzu ka gama magana yanzu ka ce mun wai baka isa aure ba.
Na gaya miki jita-jita ne na mutane a gari.
Ina rana baka isa aure ba.
Ta yaya zan ƙara miki aure? Guda nawa nake? Auren farko ma yi min aka yi.
Idan na tabbatar da gaskiya cewa za ka yi aure ne, Jatau, a waje.
Dan Allah, dan Allah dan Kina wa kakanninki na 89 ki cika ni.
Idan na tabbatar da wannan gaskiya.
Allah jita-jita ne.
Jatau, kar ka sake in gano lagonka akan maganar zaka kara aure. Ya tabbata gaskiya ne, Jatau. Da kai nake yi. Jatau. Jatau. Sa idonka a nawa.
Shawuya. Na kalle ki.
Sa idonka a nawa.
Na kalle ki.
Idan na tabbatar da ƙarin aurenka a waje.
Eh.
Na rantse da Allah sai lahira ya fi ka jin daɗi. Jatau.
Shawuya.
Alƙawari na da kai.
Tsire.
Alƙawari na da kai.
Tsire, tsiren ma sai ya fi na kowace rana yawa.
Alƙawari na da kai.
Wallahi tsire.
Idan ka sake baka shigo cikin gidan nan da tsire ba, Jatau, wallahi sai na lahira ya fi ka jin daɗi.
Ba komai, zan shigo da tsire.
Wuce ka je.
Ba damuwa.
In ji labarin ƙarin aure a waje a bakin wani.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Jatau, za ka dawo ka tarar da ni a cikin gidan nan, ni warki ne daidai da kai.
Ai ke labarin auren ma kika ji. Ai magana aure da kika ji sha wuya. Kin ji na biyu kenan. Akwai na uku, akwai na huɗu, dama huɗu ne a kaina. A kaina aka fara aure?
Ni kake gaya haka?
Wallahi na auren da sha
Da ni kake magana? Taɓi amana mutumin ya raina ni. Jatau, za ka zo ka same ni a cikin gidan nan, ina nan ina zaman jiran ka, wani za ka yi wa kishiya? Wallahi baka isa ba, na rantse da Allah. Ina zaman jiran ka, wanke wanke na fasa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a malama.
Jamila.
Ki da zuwa, maraba malama.
Jamila, aiki kike yi?
Wallahi aiki nake yi malama.
Same ku lafiya?
Alhamdulillah malama. Ya haƙuri da yara?
Haƙuri ana kai. Akan magana da zai da na cikin ci akwai magana.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace kwai alkhairi da inganci.
Jamila, kin ce ma akwai magana. Abin da yasa na biyo gidan yanki.
Eh malama, maganan da nake son na faɗa miki game da mahaifina ne. Ya fitar min da mijin aure, ni kuma gaskiya ba na son na yi auren nan yanzu.
Subhanallah. Jamila, wani irin magana ne wannan? Auren ne ba kya so?
Malama, ina da dalili na.
Ba wani dalili in dai akan magana aure ne. Baki san kowace ƴa mace da take tafiya burinta kenan ta yi aure ba?
Ina son na ci gaba da karatu ne malama.
Karatun ya mace kwai alkhairi da inganci.
Kuma fa kin yi tunani, macen da ta yi karatu zai taimaka mata wajen inganta zaman aurenta. Yanzu me kike so na miki?
Malama, abin da nake da bukatan ki min shine nake son ki taimaka min ki sami shi mahaifin nawa ki magana da shi. Ko zai yarda ya ƙyale ni na ci gaba da karatu na?
Zan yi ƙoƙarin samu mahaifinki yi magana da shi.
To malama, in kika yi min haka kin gama min komai.
Allah ya ba mu iko.
To malama, na gode, na gode.
To, ni zan koma.
Na gode malama.
Oh, ya Allah, kai ne ka san abin da yake duhu, kai ne ka san komai, kai ne ka farice mu, kai ne ka ƙirƙiro mu. Kai ne madogara, kai ka san halin da nake ciki. Yarinya na ƙudiri niyya cewa sai ta yi karatu, kuma na yi himma a kai, na kai ta. Kuma ga abin da aka ce mu, ba yanda za ta yi ta shiga makarantar nan sai tana da takardu da rigar makaranta. Kuma ya Allah, kai ka sani, ko ɗari ban da shi. To, yaya zan yi? To yanzu gashi, dukiyan da nake da shi kenan kaɗai, wannan ɗan waya 2,500 na saye ta.
Tunda abin ya kama har na je gurin tela, na je gurin yadi, na sai da wannan ko da 2,000 ne, kaga na taka leda. Wayan da ma ba kira na ake ba. Wa yake kira na a wayan? Ibrahim ne. To Ibrahim kuma yau rabon shi da ya kira ni ma tun yaushe? Yau fa ya kusan wajen wata nawa, ko wata 3 ne da wani abu. In sai da shi kurum, in biya buƙatan yarinyar nan. Fatima za ta yi karatu. Insha Allahu, Fatima za ta yi karatu. Allah ka sani, karatu 'yanci ne na 'ya mace.
Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka ka wuce iskanci, da iliminka ka wuce izgilanci, da iliminka ka wuce kwartanci, da iliminka ka wuce wulakanci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Bawa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya.
Sannu mu fa. An iso lafiya? Ya gida, ya jama'a? Sannu da zuwa. To a zauna, zauna, zauna.
Malam Mudi.
Na'am, Malam Bawa.
Sai dai a ce alhamdulillah.
Na'am.
Sai dai a ce alhamdulillah.
Na'am.
Ce kwanaki da za mu je masallaci.
Haka.
Ka mun maganan layya ko?
Haka, ƙwarai kuwa.
Kaga dai ni ban samu daman in gaya maka irin yanayi da nake ciki ba.
Wannan gaskiya ne.
Malam Mudi.
Na'am, Malam Bawa.
Kai ɗin nan.
Na'am.
Ka yi layya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kuma duk wani yaro da mata.
Na'am.
Da suke muhallinka.
Haka.
Sun samu wani abu sun sa a baki.
Eh, ƙwarai an yi haka, ƙwarai an yi haka.
Kowa ya ɗan yi walwala.
Wannan gaskiya ne.
Kuma Malam Mudi, ka yi layya.
Haka.
Shin Malam Mudi, na ga wani ɗan saƙo ko da na nama ko da sadaka a dai kawo min gidana?
Subhanallahi. Malam Bawa, yanzu da na karkasa naman nan, Malam Bawa, na ce a bawa makwabta, makwabta duk na tuttura a ba su, har ma da naka musamman na bayar a kawo ma. Yanzu ashe matata ɗin nan bata bayar an kawo ma nama ba? Kai, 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 halin mata.
Malam Mudi.
Na'am, Malam Bawa.
Ba wannan ne ya kawo ni ba.
To.
Kaga dai wannan waya ta ce.
Na'am.
Irin hali da nake ciki.
Haka.
Shi yasa nake so na sayar.
Haka.
To amma da yake kai makwabcina ne.
Na'am.
Kuma haƙƙin makwabtaka na tare da mu.
Wannan gaskiya ne.
Dole ne in sanar da kai ko kai kana so.
Haka.
Saboda haka idan kana so sai ka biya ni kuɗina.
To, Malam Bawa. Kai, kai, kai. Malam Bawa, riƙe wayan nan. Bai kamata ka sai da wayanka ba. Wani irin damuwa ne ya kai har za ka sai da wayanka? Malam Bawa.
Malam Mudi.
Na'am, Malam Bawa.
Ba abin dai kaza ta tono ta yi tone-tone ba.
Haka.
Ka gane? Domin sai ta tono wuƙa da zai yanka ta.
Wannan gaskiya ne.
Ni dai zan sai da wannan.
To yanzu ina baka shawara, Malam Bawa. Abin da za a yi, kada ka sai da wayan nan tukuna. Ka ajiye wayanka. Ni na san wasu matsaloli ne kake ciki, abin da ya shafi kuɗi. Don haka ka yi haƙuri, akwai wasu basussuka da nake bi. In Allah ya yarda zan je in bincika, in sun bani wa'annan kuɗaɗe, da izinin Allah zan turo ma wani abu. Kar ka sai da wayan nan, ka bar wayan nan tukuna. Ka ji ko, Malam Bawa? Ka bar wayan nan tukuna, kar ka sayar.
Haka?
Eh, a ƙwarai ka bari.
Haka?
Ka bar shi kawai. Ni na faɗa ma. Ai kai aminina ne.
Ai bai kamata a ce za ka sai da waya, ni ina nan in barka ka sai da wayanka ba. Bai dace ba.
Malam Mudi.
Na Malam Bawa.
Tun da ka faɗa haka.
Eh.
Zan saurare
ka. Ka saurare ni.
Zan fa
Ka saurare ni, insha Allah zan cika alkawari. Ka saurare ni, kar ka damu.
Haka ko?
A in Allah ya yarda.
Zan saurare.
Insha Allah kar ka damu. Kuɗin nan na shigowa to zaka sako.
Malam Mudi, zan saurare ka.
To shikenan, na gode. In Allah ya yarda.
Zan saurare.
Da na gode. Kar ka damu.
Zan saurare.
Kar ka damu na ce ma. Eh. Insha Allah zaka ga sako. Eh.
Zan saurare.
Insha Allah zaka ga sako, kar ka damu. Ai kai amini na ne.
Malam Mudi.
Ya?
Ba komai.
Ba damuwa Malam Bawa, kar ka damu. Ka huta gajiya.
Malam Mudi.
Na'am.
Zan saurare.
Insha Allah Malam Bawa, kar ka damu, kar ka ji komai.
Ko?
Eh, ya kar ka ji komai.
Ko?
A insha Allah.
Haka ko?
Eh, kar ka ji komai, ka dan dakata dai. Eh, insha Allah bari dai kuɗaɗen nan su shigo.
Ina dai saurare.
Kar ka damu. A huta gajiya. Huta gajiya.
Wannan saƙo ne daga Hajiya Silifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.